A cikin wata wallafa da wani gidan talabijin, babban gidan jarida na ƙasar ta Iran ya wallafa, wanda ake zargin sa da cewa yana wallafa labaran propaganda wanda suka shafi abubuwan muradan ƙasar Amurka da kuma Isra'ila, wato gidan jaridar Iran News. Duk wani labari da kafar jaridar Iran News za ta wallafa, idan ka bibiyi labarin za ka ji a cikin labarin ba komai ba ne face sukar muradan ƙasar ta Iran, tare kuma da duk wani abu wanda zai nuna na kasanta shi gidan jarida yake wallafawa a hukumance. Daman ƙasar ta sha raddin cewa akwai gidan jarida da yawa wanda suke aiki a cikin ƙasar ta Iran, babban birnin na Tehran, waɗanda ƙasar Amurka da Isra'ila suke ɗaukar nauyin su gurin yaɗa propagandar ƙasashen. Kafar Iran News International ya ayyana cewa biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a babban birnin Qatar, wato Doha, zuwa yanzu ƙasar Iran ta yi amfani da waɗannan dama gurin ganin ta ribato ƙasashen nahiyar musulmai wanda ke Gabas ta Tsakiya domin su dawo binta, inda kuma ya ayyana tsoron cewa matuƙar ko hakan ta kasance fa akwai babbar damuwa, inda ya ayyana cewa bayan harin Isra'ila a Qatar, ƙasar Iran ta yi amfani gurin gabatar da kanta a matsayin wata mai ceto ga nahiyar ta Gabas ta Tsakiya, inda ya ayyana cewa wannan hari da ya faru ranar Talata wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar, tare da ayyana cewa ta ƙaddamar da shi ne akan shugabannin Hamas wanda suka halarci taron tattaunawa domin yadda za a shawo ƙarshen yaƙin tare kuma da tsagaita wuta. Inda ya ayyana cewa jim kaɗan da 'yan harin, sa'o'i kalilan shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian ya kira shugaban ƙasar na Qatar, wato Al-Tamim, tare da ayyana masa cewa yana taya shi jimami da baƙin ciki, tare da ayyana harin a matsayin wani hari na ta'addanci da karya dokar ƙasa da ƙasa. Sannan daga baya kakakin ma'aikatan waje da tsaro ta Iran, wato Ismail Baghaei, ya fito tare da ayyana cewa wannan hari da ƙasar Isra'ila ta kai ya kasance cin mutunci ne da karya doka da tsarin mulki na ƙasar Qatar, tare da kawo mata tarnaƙi a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci, inda ya ayyana ƙasashen yamma da sun zuba ido suna kallon ƙasar Isra'ila tana cin kashi tare da kawo tarnaƙi akan ƙasashen Larabawa 'yan uwansu. Sannan shi ma Chief of Staff, shugaban tsaro, Chief of Army Staff, okay, sorry, Chief of Security Staff mukaminsa, wato Ali Larijani, shi ma ya wallafa hakan a cikin harshen Larabci, inda ya ayyana cewa ƙasashen duniya sun bar ƙasar Sahayoniyawa, wato ƙasar Yahudawa, suna ci gaba da farmakin ƙasashen Larabawa, inda ya ayyana da ƙasashen Larabawa, ya yi rubutu nasa cikin harshen Larabci fa yadda kowane Balarabe zai iya fahimta. Ya ce tun da kun yi shiru tare da miƙa wa ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka wulayar ku, to ku shirya, akwai babbar mamaya tana nan zuwa gare ku. Sun ayyana hakan kuma tare da danganta ƙasar Qatar da Iran biyo bayan wani kisa da aka yi na shugaban Hamas, wato Haniyeh, a lokacin da ya jagoranci bikin rantsar da shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, wanda aka tabbatar da an yi kisansa ne a ƙasar ta Iran, kuma ake zargin ƙasar Amurka da aiwatar da shirin. Haka kuma gidan jaridar ya ci gaba da cewa Iran ta so ta bambanta kanta da Amurka, inda ta kafa hujjoji akan hare-haren da ta kai babban barikin sojojin ƙasar Amurka wanda yake Al-Udeid, yankin ƙasar ta Qatar, inda ya ayyana cewa ƙasar Iran ba ta tare da Amurka, kuma ƙasar Iran ta sanar da ƙasar Qatar jim kaɗan ma kafin kai harin. Bayanan leƙen asiri sun tabbatar ƙasar Iran ta sanar da ƙasar Qatar cewa za a iya kawo hari a ƙasarta. Sannan kuma Iran ta sanar da Qatar cewa wannan harin ba ke ake nufa da shi ba, harin ba yana nufin ƙasar ki ba ne ba. Sannan a ƙarshe ƙasar Iran ta nemi akan ƙasar Qatar za su ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. A ranar 4 ga watan Satumba, Masoud Pezeshkian ya aiki da rubutacciyar wasiƙa ta hannun babban jagora ministan ƙasashen waje Abbas Araghchi, inda ya roƙi Sarki Al-Tamim na ƙasar ta Qatar akan ya taimaka gurin shiga tsakanin tattaunawa da ƙasashen E3, wato Birtaniya, Faransa da kuma Germany, akan yunƙurin tattaunawa akan kada a dawo da takunkumin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gidan jarida ya ci gaba da ayyana cewa mutane da dama sun yi maraba tare da ayyana harin a matsayin wata kyauta ga tagomashi wadda ƙasar Amurka ta ba wa ƙasashen Larabawa sakamakon ma'amalantarta da suke yi da kuma miƙa wulayarsa a hannunta a matsayin mai ba su kariya. Hatif Saleh, wani ɗan gwagwarmaya wanda kafar gidan jarida ta Iran News International ya wallafa a matsayin wani babban ɗan gwagwarmaya mai tsoron ra'ayi, ya yi wata wallafa a shafinsa na X inda ya ayyana cewa duk da yanda ƙasashen Larabawa suka ɗauki Amurka, amma sai gashi ta saka musu ta hanyar farmakar ƙasar Qatar. Zan ɗora a cikin kashi na huɗu.